Nazari akan sabon bidiyon da shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya saki, yana mai gargaɗi ga sababbin hafsoshin sojojin Najeriya da aka naɗa. Menene ya sa Shekau ya saki wannan bidiyo? Wane ƙoƙari kuke tunani sababbin hafsoshin sojojin Najeriya za su yi domin murƙushe ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar Boko Haram? Ana wata ga wata, shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya saki wani sabon faifan bidiyo a inda ya gargaɗi sababbin hafsoshin sojojin Najeriya da cewa su kuka da kansu, yana mai bayyana musu cewa ba za su iya ganin bayan ƙungiyar su. Jaridar Hama Angel ta ruwaito cewa shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya saki sabon bidiyo wanda a ciki ya yi ikirari da cewa sababbin hafsoshin sojojin Najeriya da aka naɗa ba za su iya cin galaba a kansu ba. "You can't do better than your predecessors," Shekau prays over new service chiefs. Ba za ka taɓa yin sama da abin da magabatanka suka yi ba, Shekau yana cikin damuwa game da sababbin hafsoshin sojojin Najeriya da aka naɗa. Haka wannan jarida ta ruwaito wannan labari tare da dogon bayani. Daga cikin bayanan da jaridar ta yi shine, ta bayyana cewa Abubakar Shekau ɗin a cikin wannan bidiyo da ya fitar ya bayyana cewa shugabannin sojojin Najeriya ɗin da aka naɗa ba za su iya yin komai ba, domin magabatansu ma ba su ci nasara ba balle su. A inda ya kiraye su da cewa su musulunta, domin su ba musulmai ba ne, arna ne, ya kamata su musulunta. Wannan bayani na Abubakar Shekau ya biyo bayan mummunan harin da sojojin Najeriya suka kai wa ƙungiyar 'yan Boko Haram a cikin dajin Sambisa, a inda suka ɓata wa 'yan Boko Haram manya-manyan sansaninsu guda huɗu, wanda guraren da suke tirenata tare da horon dukkan waɗanda suke yayewa a ƙungiyar tasu ta Boko Haram. Wanda rahotannin sojojin Najeriya sun tabbatar da cewa an hallaka wasu daga cikin manya-manyan kwamandojin sojojin na Boko Haram tare da ƙone sansanin nasu guda huɗu. Ta iya yiwuwa wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Abubakar Shekau ya fito ya yi wannan magana, domin ya tabbatarwa da sojojin Najeriya cewa shi fa bai mutu ba. Wato ta yiwu yana so ya nuna cewa baya cikin waɗanda aka kashe. Sannan kuma abu na biyu da ya sa ya fito ya yi wannan magana, akwai alamar cewa shugaban na ƙungiyar Boko Haram ya girgiza da su waɗannan sababbin hafsoshi da aka naɗa. Domin Bahaushe yana cewa ba rami, me ya kawo maganar rami a wajen? Shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau yana da mabiya waɗanda suke ɗaukar makami da sunan cewa suna jihadi. An sha yin karon battar ƙarfe tsakanin shugaban sojojin Najeriya da shugaban Boko Haram Abubakar Shekau. A kowane lokaci sojojin Najeriya sukan ambaci irin jarumtarsu da bajintar da suka nuna a filin daga yayin karawar tasu da mabiya Abubakar Shekau. Sai dai shi kansa Abubakar Shekau ɗin, a duk lokacin da aka kai wani hari wanda aka zubar da jinin musulmai, yakan fito ya yi magana yana mai jinjinawa mabiyansa, yana nuna cewa su ne suka yi nasara ba sojojin Najeriya ba. Wannan yaƙi da ake tsakanin sojojin Najeriya da ƙungiyar Boko Haram faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Kowane ɓangare suna da'awar cewa su ne masu gaskiya. Shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin Abubakar Shekau ya gargaɗi Buratai da sababbin da aka naɗa da cewa su kuka da kansu, yana mai ikirarin cewa su fa suna faɗa ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Kamar yadda yake wancan ikirari, haka su kansu sojojin Najeriya suke ikirarin cewa suna yi ne domin kawo tsaro da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Domin babu ta yadda za a yi a ce ana ɗaukaka addinin Allah ta hanyar zaluntar al'umma, a ba mutane a kasuwanni a kashe su, a bisa har masallatan da suke sallah a bunka musu wuta. An kashe mata masu ciki, an yi wa wasu fyaɗe, an zubda jinanan ƙananan yara waɗanda ba su ji ba su gani ba, an kama mutum hakan nan bai wani laifi ba, farar hula ne, musulmi ne, yana sallah, yana kalmar shahada, an yi masa yankan rago. Ta ya za a yi a ce wannan jihadi ne? Don haka sojojin Najeriya suke ganin cewa su ne suke jihadi, domin su ne suke kare jinanan al'ummar Najeriya, musulmansu da kiristocinsu. Domin jihadi shine bawa al'umma kariya, ba zub da jinanansu ba. Tun daga lokacin da wutar yaƙi ta ruru tsakanin sojojin Najeriya da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram, bayan wuta ta yi wuta, mafaku na 'yan Boko Haram a cikin gari sun gagara, sai suka bazama suka kutsa cikin dajin Sambisa, a inda suka mayar da jejin a matsayin nan ne mafakarsu. A duk lokacin da suka kawo hari cikin gari, can suke komawa su fake. Dajin Sambisa ɗaya ne daga cikin dazuka mafi girma da ake da su a Afirka baki. Dajin Sambisa daji ne mai matuƙar girma, daji ne mai cike da ababen ban tsoro da sarƙoƙi da sarkulle. Kasancewar mafi yawan 'yan ƙungiyar Boko Haram mutanen garin Maiduguri ne, tare da wasu Da ke makwabtaka da su, haka da wasu ƙasashe waɗanda suka yi iyaka da dajin na Sambisa. Hakan ce ta ba su damar samun cikakken sani game da dajin, wanda ya sa suka mayar da nan ɗin a matsayin cikakkiyar mafakarsu, wanda hatta sojojin Najeriya idan suka shiga wannan jeji a wasu lokutan sukan yi ɓatan kai har sai an bi wasu hanyoyi na na'urori sannan a gane hanyar da za a fuskanta. Mayar da daji a matsayin mafaka ba baƙon abu bane ga dukkan 'yan ta'adda a tarihin duniya. Tun daga lokacin da ƙungiyoyin ta'addanci suka fara addabar duniya, idan cikin gari ya musu ƙunci, babu inda suke fakewa sai cikin daji. Malaman addinin Musulunci manya-manya na duniya waɗanda aka sallama musu a fagen ilimi, aka sallama cewa mutane ne adalai, masu son addinin Musulunci ya ci gaba ne, sun yi Allah wadai da irin waɗannan ƙungiyoyin tun gabanin zuwan ƙungiyar Boko. Daga cikinsu akwai sanannen babban malamin hadisi na duniya, Sheikh Nasiruddin Albani, wanda malaminmu na Najeriya Sheikh Awwal Albani ya kwaikwayi sunansa. Sheikh Albani, wasu daga cikin malamai kamar irin su Bin Baz suna masa kirari da cewa shine mujaddidi na wannan karnin. Ka duba zurfin ilimin Ibn Baz, Ibn Baz zai da ka sani na Saudiya, ya faɗi wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana aikowa wannan al'ummar duk bayan shekaru 100 wani mutum wanda zai jaddada mata addininta. Sheikh Bin Baz yake cewa muna ganin cewa a wannan zamanin Nasiruddin Albani shine mujaddidin da Allah ya aikowa wannan al'ummar. Allahu akbar! Kun ji malamai masu tsoron Allah waɗanda ba sa wa juna hassada. To Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kokwanta da irin waɗannan ƙungiyoyi. Yana da darussa manya-manya da ya gabatar yana mai raddi ga irin waɗannan ƙungiyoyi a lokacin da suka ɓullo a ƙasar Misra. Sheikh Nasiruddin Albani bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen riskar da irin waɗannan ƙungiyoyi zuwa ga ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. Kai bai gushe ba yana faɗin aibubbukansu har sai da ya riskar da su da Khawarijawa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan da zai riske su to da ya yaƙe su. Daga cikin bayanai masu tsada wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya akan irin waɗannan ƙungiyoyi, ya ambaci cewa waɗannan ƙungiyoyi tun da aka yi su ba su taɓa kafa wata daula ta musulunci ba. Kullum suna ta tadanduni, suna ta surutu akan cewa su ɗin nan suna so su kafa daular musulunci ne. Sai ƙara da cewa ai ya kamata su kula da cewa daular musulunci ba ta kafuwa har sai tsoron Allah ya kafu a zukatan mutane, a inda yake ce musu wani mai hikima ya kyauta da yake cewa ku kafa daular musulunci a zuciyarku, Allah zai kafa muku ita a Haka daga cikin malaman da suka kokanta da irin waɗannan ƙungiyoyi akwai Allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Haka Sheikh Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin shi ma ɗaya ne daga cikin gaggan malamai da babu yasu a wannan ƙarnin. Shi ma ya yi raddi tare da martani ga waɗannan mutane. Tare da cewa a farkon bayyanar su Usama bin Laden, Uthaymin ya ruɗu da su domin ya yi maganganu na yabo a gare su da farko. Kamar yadda kuka sani, a nan gida Najeriya malaman addini da dama sun yi huɗubobi, sun yi wa Usama addu'a akan Allah ya taimake shi. Saboda karɓuwar da Usama ya samu a Najeriya ne zaka ga jikin motoci da mashina, kai hatta gidajen matan aure zaka ga ana liƙa hotunansa. Hakan ce ma ta sa sunan Usama ya yaɗu a tsakankanin al'ummar Najeriya. Iyaye suna ta sanya wa 'ya'yansu Usama har zuwa lokacin da ƙungiyar Boko Haram ta kunno a Najeriya, sannan ne mutane suka fara ganewa cewa dukkan warja ce. To daga nan ne mutane suka barranta daga Usama. Da yawa mutane suna zargin Usama, duk da yake har yanzu akwai wanda suke zaton mujahidi ne, amma a magana ta gaskiya su Usama bin Laden su ne suka assasa dukkan waɗannan fitintunin da kuke gani a ƙasashen To bayan Uthaymin, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya fahimci cewa su Usama fitinannu ne, ba wai suna so su yi jihadi irin wanda musulunci ya ce a yi ba ne, sai ya barranta daga gare su. Akwai radidduka da dama da ya yi musu a cikin kasussunansa, haka cikin littattafansa rubutattu suna nan an rubuta. Kuma ma daga cikin malaman wannan zamanin waɗanda suka yi musu raddi suke bayyana aibinsu akwai babban malamin hadithin nan a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah ya ƙara masa lafiya, fitaccen malamin nan da yake karantar da kutubu sitta a haramin Madina a halin yanzu. Kai malaman duniya ba za su kirgu ba, tsakanin malaman Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya da malaman Misra da malamai na duniya baki ɗaya sun yi rudud da martani mai zafi akan irin waɗannan ƙungiyoyi tare da tsoratar da al'ummar musulmai game da hatsarin. To mu dai a kullum muna ta addu'a Allah ka shiri mabiya ƙungiyar Boko Haram, domin duk da wannan ta'addanci da suke suna nan a matsayin musulmai a wajenmu, domin ba su aikata abin da ya cire su daga musulunci ba, suna dai aikata manya-manyan laifuka waɗanda Allah ya tsinewa mai aikatawa ne. Don haka ba za mu kafarta su ba kamar yadda su suke kafarta mu, domin a wajensu dukkan wanda ya yarda demokuraɗiyya ko yake aikin gwamnati ko ma yake zaune a cikin Najeriya ba tare da ya je ya haɗe da su ba, A cewar su shi kafiri, wanda kafirta musulmi shine tushen aƙidar khawarijanci, wanda manzon Allah ya ce zai yaƙi waɗanda suke aikatawa inda a ce zai dawo duniya. Haka muna ta addu'a ga gwamnatin Najeriya, Allah ya bata sa'a, ya bata nasara wajen daƙile wannan ƙungiya da ganin bayanta daga doron ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimaki sojojinmu, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya azurta su da dakakkiyar zuciya. Sannan dukkan waɗanda suke cin amanar tsaro a Najeriya, muna roƙon Allah ka tona musu. A ƙarshe muna miƙa ɗimbin godiya a gare ku da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shirye. Sannan kar ka gama kallon wannan bidiyo ba tare da ka danna mana like ba, domin ta dalilin danna wannan like ne bidiyon zai yaɗu ya babbazu, mutane da yawa su gani su amfana. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.